أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu sauraronmu a ko'ina, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Hasken Musulunci, inda muke karantowa littafin Muwaɗɗa. Da farko mukan yi nasiha, sannan mu karanto hadisai. In akwai waɗansu tambayoyi da suke buƙatar amsawa, mu amsa, sannan mu ba da lambobin waya, wanda waya ta text ake yi, ba wai amsawa ake yi ba. Nasihar mu ta yau ita ce, wato makaman muminai, aslihatul muminin, wato jam'i, wanda wannan darasi shine na biyu, darasin da muka sa wa suna makaman muminai. Akwai hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa addu'a'u silahul mumin. Akwai ɗingime mai littafi da aka wallafa mai suna Silahul Mumin. Saboda haka yanzu nasihar mu haka za mu kiranta, duba da abubuwa waɗanda yake ba a san da su ba suke faruwa a wannan zamani, kuma ga dukkan alamu waɗannan abubuwa ba faraguwa za su yi ko su tsaya a inda suke ba, sai dai ƙaruwa za su yi, sai kuma wani luɗufi da iko na Allah. A yadda duniyan nan take a yanzu, a inda za ga Ingila, Amurka ana kukan yunwa, mutane suna zanga-zangar yunwa, ba su da abin da za su ci. To, wuta ta ci ɗanye bare ƙeƙashashe, kamar yadda masu karin magana suke faɗa. Duniyar fa ba irin ta dace ba gaskiya. Yaƙin nan na Ukraine da kuma Rasha ya jefa duniya a cikin cutoci, a cikin tsoro, a cikin yunwa, a cikin tsada. Wayannan ƙasashe guda biyu su ne suke ba da mafi yawa na abincin da mutanen duniya suke ci. Daga wajensu ne ake suke tura masara ce, dawa ce, shinkafa ce, sha'ir ne, banda dai dawa, amma dai sha'ir, alkama, shinkafa, duk daga can suke turowa ƙasashe daban-daban har na Afirkan nan. Amma yanzu babu dama, babu hanya, ko dai saboda Rasha an ƙaƙaba mata takunkumi na hana ta fitarwa da kayanta, ita kuma Ukraine ita ce wacce ya kasance ita ma take aikowa da abinci da kuma makamashi wanda ƙasashen na Turai da wasu ƙasashe a gabacin Najeriya, a gabacin duniya suke amfani da shi. Abin da ya shafi gas ne, abin da ya shafi fetur ne, duk gaba ɗaya yanzu babu dama, ba dama su aika da shi, ko saboda babu hanya, duk an ba an kakatse hanyar ruwa da hanyar tudu da hanyar sama, ba dama. Kuma abin nan ci gaba yake yi. Wajen watan Fabrairu idan ya zo, shine an kusan wato an ninke shekara guda kenan ana yin wannan yaƙi. Saboda kuma ba nan ya tsaya ba. Saboda haka lallai ne ya wajaba mu shiga taitayinmu. Ga fari, Wanda ƙasashe na Turai suka bushe ba ruwa. Dama can ƙasashen Afirka, ƙasashe masu tasowa, a cikin talauci da yunwa suke, a cikin tsanani suke. Hakanan kamar yadda aka sani, munan a wannan ƙasar babu yadda za a yi ka iya karewa da hannunka ko da menene irin masifu da bala'ai iri-iri da tsanani da ƙunci waɗanda suke afkuwa. Sannan kuma sai gashi ya zama ya gama duniyar ma gabaki ɗaya yanzu kuma, sannan ba a san iyakarsa ba. Cutoci na da da ake ganin babu irin corona nan sai ƙara dawowa suke yi a cikin wani samfuri kuma. Dama can ba a rabu da su ba, kuma sun tafi sun barbaɗa bala'ai iri-iri na cutocin waɗanda ba a san irinsu ba, waɗanda ba sa jin magani, waɗanda babu wata na'ura da za ta iya tantancewa wannan wace cuta ce. Haka ake a yanzu. Sannan ga yunwan nan, sannan ga fatara, sannan ga tsada, sannan ga tsoro iri-iri, ga rashin zaman lafiya, ga rashin kwanciyar hankali. Nan kuma ga shi an doshi abin da ba a san menene ba, kamar irin yadda ake cewa akuya ko saniya ko mace ko a da ne ake irin wannan, ba a san me za ta haifa ba idan tana da ciki. Amma yanzu za a iya duba a cikin na'urori, amma dai wannan karin magana ne. Saboda haka ga zaɓuɓɓuka dab da ƙofar ɗakinmu a yanzu, wanda muke fata Allah Subhanahu wa ta'ala, mun koma gare ka, mun yi tawassuli da sunayenka, mun kama ƙafa da masu daraja da manzanka sallallahu alaihi wasallama da dukkan abin da yake da girma da ɗaukaka da tsarki a gurinka, ka zaɓar mana waɗanda zai kasance su tabbatar da adalci a wannan ƙasa, waɗanda zai kasance su tausaya wa talakawa, waɗanda zai kasance talakawa tukun kafin su, ba wai su tukun kafin talakawan ba. Allah ka zaɓar mana waɗannan. Allah ka zaɓar mana waɗanda za su kawo mana kwanciyar hankali da yalwar arziki da samun mafita a irin cutocin da suke faruwa a wannan lokaci. Likitoci sun san da wannan. Kowace cuta ta ƙaru, ta canza kamanni. Magani ba sa jin magani, cutocin yanzu ba sa jin magani. Kowa zai san haka. Saboda haka yanzu kuma lokaci na sanyi, garkuwar jiki a sannan ta fi kowane lokaci ƙaranci da rauni. Saboda haka cutoci iri-iri kuma sun samu hanyar shiga jikin mutane ba tare da wani abu da zai kare su ba. Ya kamata mutane su yi ƙoƙarin kulawa da lafiyarsu su da kansu kafin ma su yi tunanin zuwa wajen likita. Kai tunani irin abin da kake ci wanda zai ƙara garkuwar jikinka ne, wanda zai kasance akwai vitamin C, akwai vitamin D, akwai irin su omega 3, irin waɗannan sinadaran masu ƙarfi waɗanda zai kasance irin su protein, waɗanda ga su nan a cikin abubuwan da muke ci, a cikin gero, a cikin dawa, a cikin masara. Ga shi nan irin nut ɗin nan, irin su gyaɗan nan, irin su kashun nan, duk ga su nan irin su a cikin ganyaye waɗanda muke, ga zogalen nan, ga rama nan, ga irin su tattasai nan, ga da koren da jan da tumatir ɗin, ga irin su karas nan, ga irin su kabeji nan, ga irin su lemon zaƙi nan, ga yakuwa nan, ga rama nan, ga irin su zogale nan, ga kuka nan, miyar kuka, miyar kuɓewa, miyar zogale, miyar tafasa. Irin waɗannan za su ci gaba da ƙara garkuwar jikin da ta yi rauni a wannan lokaci wanda an fara yanzu kwana 40 za a yi a cikin.
Wannan tsanani na ƙarancin garkuwar jiki ba don kuma ba saboda wannan fasali na sanyi, fasali na shita da muka fara shiga cikinsa a makon nan da ya wuce. Saboda haka kwana 10 farko ta fi tsanani, na biyu ita ma akwai nata tsananin, 10 uku ita ma da nata, sannan 40 na ƙarshe, sannan kuma idan kwana 40 ya ƙare, sannan kuma garkuwar jiki ta riƙa dawowa. Saboda haka abin da za mu bayar a yau shine, jama'a, muna cikin ƙunci, kasala ba tamu ba ce. Mu tashi mu koma ga Allah subhanahu wata'ala. Shi Allah a gurinsa duk wa'annan ba matsala ba ce. Gamo da kasawa ne idan ka roƙe shi, ka gaskata shi, ka koma gare shi, ka gaskata, ka yi yaƙini komai shi ne, babu wani abu da zai zo na ƙunci ko na sarari sai da yaddarsa, sai da izininsa, sai da ikonsa. Mu koma gare shi. Akwai wata sallah wacce Ibn Hajj al-Madakal, mai littafin nan Madakal, wanda Shehu Dan Fodi ke cewa da ya mutu bai samu wannan littafi Madakal ba, da ya mutu da bakin ciki ko da ya shiga aljanna. Shi ne yake cewa wanda ya shiga cikin kunci mai tsanani, kunci iri-iri irin wanda muke ciki a yanzu, wanda ba a taɓa shiga irinsa ba a duniya, yake cewa to wanda ya shiga wannan, abin da zai yi shi ne bayan ya yi alwala ya ce subhanallahi 100, alhamdulillahi 100, Allahu akbar 100, salatin annabi 100, sannan ya sallah raka'a 12. Bayan ya idar da su, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala dukkanin abin da yake so, komai yawansa, komai ƙanƙantarsa, komai wahalarsa. Ko ya shekara 10, 20 yana roƙon wannan abin bai samu ba, ya yi wannan tsarin ya gani. Bayan ya yi wa'annan, ya yi wannan raka'a 12, ya yi addu'a, sannan ya sake tashi ya yi raka'a biyu kuma. Bayan ya idar, sannan ya karanta ayoyi guda 50 na ƙarshen surar Baƙara wanda suke farawa da wa in ɗallaqatumuhunna min qabl an tamassuhunna har ya zuwa ƙarshen sura. Ayoyi 50 kenan. In baka haddace ba, ɗauko Ƙur'ani ka karanta, ko ka saka wani wanda ya kasance zai iya yi, ka tabbatar da niyyarka akan Allah ta'ala ya biya ma buƙata. Sannan bayan wannan ka karanta wa'annan ayoyi guda 50, sai kuma ka sake tashi ka yi sallah 24. Wahalar da kake ciki ta fi wannan. A bar kasala, a tashi, musamman da daddare, sulusun ƙarshe na ƙarshe na abin nan. Mafi kusancin da bawa zai kasance da Allah Ubangijinsa shine cikin dare, sulusun ƙarshe. Bayan ka yi wa'annan salloli raka'o'i 24, kowace raka'a akan zauna a yi tahiyya, a yi sallama, a tashi. Sallar dare biyu biyu ce. Sannan sai kai addu'a da wannan addu'a muhimmiya, ka ce: Allahumma la farja illa farjuka, fafarji anna kulle shiddatin wa karbin, ya man biyadihi mafatihul farj, ikfina sharra man yuridu rarrana ko rurrana min insin wa jinnin, wa dafa'ahu anna biyadikal qawiyya bi iznika wa qudratika, innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan yayi wannan, dukkan halin da yake ciki, duk buƙatar da yake nema gurin Allah subhanahu wata'ala zai bashi. Kai, an ce wanda yayi da gaskatawa a rannan, Allah subhanahu wata'ala zai fitar da shi daga cikin kuncin da ya shiga.
Ko da ya shekara 20 a ciki, ko ya shekara 30 a ciki, ko ya shekara 10 a ciki, kowane irin ƙunci ne, ƙunci ne wanda ya shafi rashin lafiya, ko ƙunci ne wanda ya shafi neman dukiya, ko ƙunci ne wanda ya shafi addini, ko ya shafi ilimi, ko ya shafi business, ko ya shafi siyasa, ko ya shafi haihuwa, ko ya shafi ɗaukaka, ko ya shafi neman matsuguni ne, gurin zama ne, abin hawa ne, a aure ne, ƙunci wanda ya shafi kowane irin ƙunci da za ka iya ɗaukowa daga A zuwa Z na ƙunci, kowane irin yalwa da kake so ka samu daga A zuwa Z, Allah Subhanahu wa Ta'ala, in ka yi wannan aiki, in ka yi wannan aiki da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala da gaskatawa, a rannan ma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yaye maka, kaman irin yadda shi mai Madakal ya hakaito ga wanda ya ba da wannan fa'ida. Saboda haka gashi nan mun bayar, muna fata Allah Subhanahu Ta'ala, muna roƙonka ka sa mu a cikin mizani na hasana na wannan sadaka jariya, kuma Allah ka nufi mu da ikon aikatawa. Amma a gane cewa akwai abubuwan da za mu iya ba da amsa, akwai abubuwan da dole sai mutum shi ma ya kashe kasala da ƙiwa, shi ma ya zo.
To kuma ga lambobin wayoyi don ƙarin bayani kamar yadda aka nema.
08035552958, 08035552958. 08032333454.